لا تروي بثاني حديثا قبله، وقيل جاز إن يكن من يرويه ذا ميزة، وقيل لا في نحوه. الحاكم خصوص نحوه بالمعنى ومثله باللفظ فرق سنة، والوجه أن يقول مثل خبري قبل ومتنه كذا فليذكر.
وجاز مع ذا
Ya halatta tare da wannan a ambaci wani da sanadi tare da abin da muka ambata a baya cewa a iya isuwa da sanadin da aka fara kawowa in matanin da za a kawo daga baya in ya zama an ruwaito shi ne da wannan sanadin a ce wabihi wabihi. To ya halatta a ambaci wani ɓangare bis sanad da sanadi, a faɗi cikakken sanadin, a dawo a faɗi sanadin mun farida abin waru ba
على الأسيد
bisa zance mafi inganci wanda shine abin dogara da shi.
والميز أولى.
Amma a tsaya a bambance shi ya fi kamata, ko da yake aka ce ya halatta, amma dai a tsaya a bambance shi ya fi kamata.
والذي يريد في آخر
Wanda yake sake kawo sanadi a ƙarshen littafi, wanda sai a ƙarshen littafi ya sake kawo sanadi, wannan aiki da yake bai fa'idantar da kome ba. In ya kawo shi a farkon littafi kadai ai ya wadatar. Cewa ya sake kawo shi a ƙarshen littafi ba wata gwaninta ba ce, ba wata bajinta ba ce.
سابق بالمتن
Wanda yake ya fara kawo matanin hadisi kafin a ce ya kawo isnadin,
أو بعد السند،
ko ya fara kawo wani ɓangare daga isnadin, kamar ya ce Zuhuri ya ruwaito daga Sa'id ibn Musayyib daga Abi Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai bayan ya kawo matanin ya ce wani yayi mana hadisi da wannan daga wani daga wani daga Zuhuri. Kaga kenan da farko ya kawo wani ɓangare na isnadin kafin ya kawo matanin, wani ɓangare na isnadi kuma sai bayan da ya gama kawo matanin sannan ya kawo. Sun mai muhu sannan ya cika daga baya. To ka ce wannan ba laifi, daidai ne, a iya yin haka. Idan yana nufi a sannan ya gabatar da baki ɗaya, to a ce wato ya gabatar da matanin ma gaba ɗaya, ba sai ba kafin ya kawo da sanadin gaba ɗaya sai da ya fara kawo matanin, to ya ji jawazahu karin ja da cewa wannan ya halatta.
وبعد متن
Kamar inda yake ya fara gabatar da sashen matani kafin ya kawo sanadin, sai da ya fara kawo wani matanin, wani abu daga cikin matanin, sannan kuma ya kawo sanadin, sannan ya karasa. To shi ma dai karin ja da cewa haka din ya halatta, cewa haka din shi ma dai ya halatta. To a zancen da yake ya fi inganci.
وابن خزيمة
Ibn Huzaimati ya ce ya shi a tsarinsa yakan gabatar da isnadi inda yake akwai wata magana akan isnadin, amma in ba isnadin yakan gabatar da matanin.
حيث مقال
Ka bi wannan tsari na Ibn Huzaimata, daidai ne ka iya bin wannan tsari na Ibn Huzaimata, amma kakka ƙetare haka, kakka ce za ka ƙetare haka, haka ɗin daidai ne, tun daga wani babban ma daga manyan malamai yana yin haka. Ibn Huzaimata yana da matsayi ƙwarai a hadisi, dan yadda ya gabata gare mu a cikin wannan alfiyar, kabin Huzaimatin waya tulu Muslima, ai Ibn Huzaimatu yana bin Muslim a wajen inganci, yana bin Muslim a wajen inganci. To
ولو روى بسند المتن
da a ce zai ruwaito matani da wani isnadin
قد جدد إسنادا
alhali ya sake kawo isnadin,
ومتنا لم يعد،
amma ba sake maimaita matanin ba, ya zama matanin ba sake shi ba,
بل قال فيه
bari ya faɗa ne a cikinsa ya ce a na hawa kamar wancan matanin da ya gabata a baya, aw mislahu ko daidai da wancan wanda ya gabata.
لا تروي بالثاني.
To kai da kake ruwaitowa daga mai littafin da ya bi wannan tsari, saka ce za ka ruwaito hadisin da ya gabata da wannan isnad Na biyu, tunda duk da cewa ya ce na hawa ko ya ce mislahu, ta yi zama an dan samu bambanci. Shi yasa wancan sanadin ta yi ga yanda ya kawo, wannan kuma ga yanda ya kawo, ko da dai ma'ana ta ɗayanta, amma wajen lafazin ya bambanta, wajen lafazin ya bambanta. Shi yasa kai gaggawa ka ce za ka kawo isnadin nan na biyu ga matanin na farko. To
وقيل جاز.
wasu suka ce a ba laifi, haka din daidai ne.
إن يكن من يروي.
Idan wanda zai rawaito din ya zama wanda yake iya bambancewa ne.
وقيل لا.
Wannan bisa cewa gaba ɗaya kenan ya halatta, wancan na farko kuma bisa cewa gaba ɗaya halatta ba.
نعم.
Wakila, wasu malaman suka ce la, a inda yake bai halatta ba fi na hauyi, inda yake yi amfani da kamar na hauyi, amma banda inda yake amfani da mislahu.
نعم.
Dan ya ce na hauyi irin, to irinsa ba lalle da an ce wannan irin wannan me ya zama ta ko ina daidai ba, amma an ce mislahu daidai da shi, kaga wannan kama an nuna ai daidai yake da shi ta ko ina kenan. Shine wasu suka ce akwai bambanci. Sai yasa kauli na farko ba bambanci, cewa ba daidai ba ne.
نعم.
A kauli na biyu shine cewa idan dai ma'abucin tamizi ne to ya halatta a kowanne. Kauli na uku ko shine bambancewa tsakanin mislahu da nahau.
نعم.
To
الحاكم في المعنى.
Hakim ya ce ka keɓanci inda yake na hawa da cewa wato ya kawo ne da ma'ana ba da lafazi ba, ya kawo ne da ma'ana ba da lafazi ba, to shine ake cewa a wani hawa.
ومثله
Inda ko aka ce mislahu, to inda yake an kawo da lafazin daidai wa daida.
فرق.
Wannan bambanci ne da aka tafi bisa tsarinsa, wanda suka zo daga baya duk sun yi aiki da wannan magana da Hakim ya faɗa. To walwaju, abin da yake fuska, abin da ya fi dacewa an ya kula ya ce misal habarin qablu, daidai kamar hadisin da ya gabata.
أو ومثله كذا.
A mataninsa, amma shi wannan gayan da ya zo, shi a wannan matanin gayan da ya zo, falyaskuri ya ambaci matanin nasa, yanda za a ga Muslim sau da yawa yana faɗakarwa akan irin wannan, ko da bai kawo matanin gaba ɗaya ba, amma iyaka lafuzan da aka samu bambanci sai ya kawo su, wa fi riwayati kaza kaza, wa fi riwayati kaza kaza.
نعم.
Eh, shi yasa yana da tsayawa tsayin daka a wannan ɓangaren Imamu Muslim.